A ci gaba da ziyarar da yake yi wa jigajigan jam'iyyar PDP, ɗan takarar gwamna a jihar Gombe ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya kai wa jigo a jam'iyyar PDP ɗin ziyara, kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa, Sule Lamido. Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ɗin da Sule Lamido nan dukkaninsu sun gabatar da jawabai a wannan ziyara. Sai dai a lokacin da tashi gabatar da nasa jawabin, Sule Lamido ya ba da tarihin yadda gangamin siyasa ya gudana, inda ya ba da tarihin yadda aka yi gangami a shekara ta 2015 domin kayar da jam'iyyar PDP, inda aka riƙa kiranta da sunaye kala-kala. Ya ce an kira su kafirai, har ya yi amfani da kalmar da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ɗin ya ce an kira mu da alkafira, sai gurin gaba ɗaya ruɗe da dariya.
Aka zo Najeriya ake aka zo ba mu shiga 8 muna mulki, aka zo aka gangami, ake cewa ta PDP barayi, PDP kafirai, PDP alkafira.
To amma sai dai dukkan mahalarta taron babu wanda ya ɗau zafi akan wannan magana, kamar yadda kuka gani ma gaba ɗayan su raha da nishaɗi maganar ta basu. Shi ma Farfesa Ali Ibrahim Pantami ɗin ya tashi ya yi jawabai, inda ya riƙa yaba wa Sule Lamiɗon a matsayinsa na uba, kuma ba a siyasance ba.
NEPU shi ne PRP, shi ne PDP a gona. Domin me? Tun da yake ilimi ne siyasa, ko dukan ilimi a duniya bayan musulunci. Duk abin da ke kai za a ga waki da ta farko ƙarshe a cikin Qur'ani da Alƙur'ani, ka sani ya cikin Qur'ani ba abin da Allah ya bari a baya. Saboda haka shi yasa idan kana ce kana yin gaskiya akan gaskiya, to me za ka biya? Dan me? Babu hujja. Saboda haka ana faɗar gaskiya, yes, amma wata gaskiya fa sai yaƙi an faɗe ta. Wata gaskiya an faɗe sai yaƙi. Eh, zan da kan wannan. Saboda haka wannan tarbiyyar siyasa ta cewa a yi domin Allah, a bari domin Allah, domin Allah ya ce kaza kaza kaza, shine ainihin my philosophy, ko shine Islam, ko shine mutum, ko shine da'a, ko shi Allah ya kalle duniya. Saboda haka tun daga 1978 na shiga PRP, harufar PRP nomenclature shine ainihin daidai, ko PRP ne ko PDP ne ko kaza kaza, nomenclature daban ne, amma shine akan mu gaskiya. Domin yau ɗan PDP yanzu shi ɗan APC da shi ɗan PDP da dukkanin mu nan an yi jami'a daban-daban, amma shine su ne har yanzu wani sun lami haka ma shi ma da isa. So in ma me kai kai kana matsayin, saboda haka can jam'iyya ba canza ba. Duk wannan kawai abin da kan yaudara. So lokacin da Allah mai iko muka yi mulki, sai Allah ka san cewa ka ba wannan iko akan bayanka, ba mu ko asali ba, ba mu ko ilimi ba, amma shine ka ba shine zai ka jarba mu, ka ba mu iko ainihin abu domin kai. So da haka kusan campaign malaman izala same ni, malaman izala same a Kano, an zo gona, aka zo su Sule ga he za ka takar gwamna. To ka sai dai izala ya sauki sai karwa ya sauki ko ruwan zande da ya ji ko. Saboda haka kun zo gona muna ka kace fine, haka ne za mu wata aka yi kai Sule kaza kaza ka me kaza an wata fine. Bayan sun gama, ya ce Allah ta malam, ba wai ainihin fariya ba ce, ba girman kai ba ne, ba ce baki ba ne. Sai muka shi ne a wurinku ba zan wazantu ba, a wurinku ba zan wazantu ba. Dalili shine wa'azi yana ɗauka ainihin yanayin zamani da yanayin mutum sannan kawai wa'azi. Misali, idan ka je kawai kana maganar wa'azi, kana maganar aljanna, shi ne ka magana zabuwa da kalwa da fura da zuma da tuwon miyar taushe ko waina ko kaga wannan auren su shine ainihin ni'ima ko a kawai ko. To a wani gun wannan ba san shi ba.
Ba san shi ba.
Misali, ina foreign minister, na je China, na je Japan, an kai ni zan ga sarkin Japan, sarkin su sai Japan zai min dinner. Sannan je sati 3 a waje, so ina son ɗanɗanon ainihin gishiri gishiri da yaji yaji na matsu. So aka zo a min dinner, muka je sarkin da aka zo aka samu kifi ya kalla ya kai wajen inci abin kafa 6, kafa 6 a wani komi duk wani kifi haka da romo zai ba romo sosai haka da abin iri haka.
Na ga wannan ke da wannan ta, alhamdulillah. Wannan roman kan na zan je domin sai an ce romo a wurin ka na me? Na je na kauce kifin nan. Kuka da shi na sa roman sauka. Na zo na sa baki na. Kusa mai rigi? Zuma. Ni ɗan Afirka, ni ɗan Najeriya, ni mutumin Arewa, ni da Mabaina. Zan ci abinci ina tsammanin romon gishiri da yaji, amma na ji romon zaki. Kaga su a can wurin su shi na fama ko? Eh? Amma gona fa. So da in za ka yi wa'azin ma tukunna kalli mutum ya yake ne, me za ka yi masa? Saboda haka a matsayin ku na malamai, idan kuna magana cewa kaza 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 kaza, ba wallahi ba zan ji ba. Don shi ne na kusa da mene ma Allah. Ni san mene amma na san me ba, na san me nake. Amma ku ce mun Sule, eh, za ka takar gwamna. To ka kalli kanka. Ina ka fito? Bamaina. Ƙauyen ƙauye. Allah cikin ikonsa. Kini sai raya ka. Ka zo kai kaza kaza, kai kaza kaza, kai kaza kaza kaza. Za ka zama gwamna yanzu. Kuma za ka zama. Saboda haka, saboda Allah ne maka wannan matsayi naka, ba dan ka fi kowa ba, ko asali, ko ido kaza, a'a, shine in ka san mulkin sa, ka riƙe bayan Allah, ka riƙe bayan Allah. Shikenan. Ni baka mulkin nan, ka riƙe bayan sa akan matsayin adalci da ainihin kare hakkin su. To wannan sai wato.
Haka ne, sai a wasu.
Amma ka zo ka zo ka ina, saboda haka wa'azin ƙauye daban, na birni daban. So wa'azi na daban, nasu daban. Saboda haka na ta kan sun na su mai girman Allah. Ba da ilimin addini, amma da ƙarfin imani. Shi duk abin da ka ba duniya, shi ne su cewa ka saba. Sai Allah ya
Sai Allah ya
So hakan fara siyasa, hakan siyasa PRP. Mai rigima akan gaskiya. Malamin kan kace mana Sule, eh, a lata ita ga tarihi ga kissa. Ita an wani sarki a zaman da wani malami kato a zaman da malamin nan. Kullum da wa'azi cewa ka yi tsoron Allah, kai kaza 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 kaza. Akan gaskiya ka tsaya saboda Allah. Ko ni ne ka gabe. Wannan malamin sai ce bari bar ɗansa. Sai suka ce zo ka lambu. Suka je bayan gari. Ita ɗakan wani tudun nan, ɗakan tudun nan zan shiga sa, zan je ga gangara lambun nan. Da je lambun nan, shikenan ɗan yana tsaye, yace amma in ka ga mutum ya taho, ka ce ana ganin ka, ka ce baba ana ganin ka. Ka ce fine. Yaro na nan zai kalle kalle, sai kalle masa ashe wannan wurin, a wannan lambun akwai mangoro. Ashe uba ya je sata ne. Ya hau mangoron nan zai gama ya tsinka ga baki ɗaya kaf. Sai ɗansa hango shi. Sai ka ce a'a, ba su da gona wannan, ba su da gona wannan wurin.
Kuma ga
Kuma ya masa huɗuba cewa akan gaskiya, ya faɗi gaskiya akan kaza kaza kaza.
Gaskiya ga.
Sai ce baba, ya ce eh, ana ganin ka. Sai so ku je na faɗo tun mai kuma wa. So wannan faɗan gaskiya akan gaskiya, ka tsaya ka faɗa shi da ko da kai. Saboda haka wannan shine ra'ayin mu. Wannan shine, saboda haka shi yasa na shiga takara 1979 zuwa House of Reps a Lagos. Na ci. Mun yi rigima a can akan abin da akan gaskiya. Kuma ni in na sanar cewa ga yadda kan gaskiya, ban ce na kwasari ba, amma idan ka ga cewa akwai sabon ra'ayi, convince me, ka bani hujja.
Da dalili.
Ka ce kaza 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 sai da, amma ka ce kawai dan kana da babban nan kai ko wani kaza ka ce ka ce ba zan yi wallahi. Shi da kake bani da kunya tuna dan ƙarami bai dame ni ba. So haka muka yi PRP akan gaskiya. Haka muka zo muka yi SDP akan gaskiya. Haka muka yi PDP akan gaskiya. Ni dai abu na akan gaskiya. Of course, jam'iyyar ce ta Najeriya. Addini daban-daban, rai daban, amma shine ni a gona ko a PDP ko a shine na da da addinin musulunci ce gaba na. Ya gora na. Aka zo Najeriya ake yi, aka zo ba mun shiga takwas muna mulki. Aka zo aka gangami ake cewa ta PDP barayi, PDP kafirai, PDP alkafira. Da Buhari, da Buhari, da Atiku, da Tinubu, da su Oyegun, da duka gwamnonin APC su Fayemi,
Fayemi. Fayemi.
Fayemi, Fashola. Ka ji ko? Da sauran 'yan PDP suka zo dutse gona.
Da Buharin, dukkaninsu stable. Aka zo ka zo gona akan cewa dan Allah in taho APC. Tinubu ya ta so da kai na saka kaza kaza, kai PDP a kai zai kaza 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 kaza. Aka taimun bambadanci wanda yake zai sa wato in je cewa gida in ce kai na gode. Ina jin su. Buhari shi magana sai gama. Sun gama. A cikin fa'in nace sai nace na da godiya. Darasin anan shine yau ya mu ga Buhari, ga Tinubu, ga Atiku, ga Modu Sheriff, ga Oyegun, ga kaza kaza, duka kaza. Yau ga ni PDP, mun haɗu muna magana, muna zumunci. Amma a can waje ƴaƴanmu suna faɗa, suna dambe, suna gaba. A kan me? Kan siyasa. Ba mu ga mana manyan mu har ba kwa ta wajen ko. To saboda haka kun ce PDP barayi ne, mu kafirai ne. Kun zo gona yanzu biyo ku, kuna son ɓarawo a jibe ku? Kuna son ɓarawo a jibe ku? To idan shi ne abin da ya karrama ni, bai da mutum a duniya, ya zo minista, ya zo gwamna, shi ne PDP, kun zagi asali na. In zo wurin da ke zagi asali na, ce na wurin? It's fine. Abin da shi ne, tun da kuwa da cewa kuna so na, to ku dawo PDP, so gyara mu. In kun dawo PDP, so gyara mu, ko? Amma yanzu ina wanka a teku, ku ce in ɗebi ruwa a kasko ko a bayan bishiya ya ba. Ai ba zan yi ba. Ko na dawo PDP, na dawo APC, na dawo APC, ko sun kai yauke, za ku sha wuya. Shi ke na kada sai fasho, fasho, Allah ku zai mutum sun zai kaza kaza, ina zai kaza kaza. Abin da shi kan shi ne, a yi abu domin gaskiya. Ya za a ce mutum da kake so ɓarawo, kake masa kirista, ka zo kana son sa. Kuma banda mahaukaci, ka zagi ubana, ka zagi uwata, kaza kaza kaza, sannan ka ce in kuma wurinka. Mutum ba ne ba. Aka zo Buhari ya mulki ko? Akan Buhari an kona gida a Kano. Akan Buhari za a zo suna yara za a ci su a gidan, za a ci su a gidan. Saboda mai shiri, na bar mai gaskiya, na bi ƙarya. Buhari mai gaskiya, fine, Buhari ya hau, ya kana nawa? Fine, mun gyaru? Mun gyaru? Fine. Ba Boko Haram nan? Ba yaƙin? Ba talaucin? Mutumin an je dama shine aikin ɗan akan matsayin ƙyashi da rubin hasara da kawo ainihin ƙiyayya. Lokacin Buhari, ɗa da uba ana ƙiyayya. Wa da ƙani ana ƙiyayya. Maƙwabta ba sa magana. Eh? Wani gidan musulunci. A ce don siyasa a waye gari a ce mu'amalar mu idan ce ba za mu yi ta ba. Kawai haka za ka kawo ne. Ko ake ihu. Ma'ana shi ne idan ka ce wayo da dabara shi ne makomanka ba Allah ba. Akwai problem. A yanzu ana cewa za zaɓe. Akwai ADC. Akwai me?
NDC. NDC. NDC.
A bar mu da APC. Duk wanda ke ADC ko NDC ɗan PDP ne. Ko shi ba ne? Duk manyan APC in kada ke tego, ɗan PDP ne. Wa ma fan? Eh? Ko su Ola Adamu? Eh? Ko su Fabio? Ko su waye? Ɗan PDP ne ko?
Ganduje.
Fine. Which means now idan ka ce kana ADC, a ce ko me shi? Eh? Idan kace kana magana NDC, shi duk sun me shi? Yan takarar me su? Which means a yanzu duk ƙarya ake yi, ba wanda yake da Najeriya, dukkanin su ƙarya suke wata. Don magana shi ne idan Atiku da ina gyara Obasanjo, Tinubu ya jam'iyya AC, ita ce zai takara. Da faɗa ba? Ya je mu takara AC. Sannan a wurin shi ne taimaka kai yanzu, sannan ki rigima da shi. So shi ne shi musamman gaskiya mu tsaya kan daidai, don shi ne ‘ya'yan masu tasowa su wace ina aka dosa. Amma wannan yaudara yau kai na kalmatu.
Da kuma ɗan uwana kuma ƙanina Santuraki daga jihar Jigawa. Sauran 'yan uwa duka da suke wannan wuri mai albarka cikin gidan babanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa ta tabbata gare ku gaba ɗaya. Ina mai farawa da yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rai da lafiya da lokaci muka haɗu a wannan gari mai albarka Bamaina don kawo ziyara ta girmamawa da mutuntawa da kuma karramawa Ga His Excellency. Asali za mu ziyarci His Excellency ne ko a Abuja ko a Kano, but sai ya ce karban baki sai a Bamaina.
Haka ya saba da.
Wasu mu suka taso takanas ta Gombe, wasu takanas ta Abuja, wasu takanas ta Kano da muka ce to ba yadda aka iya, idan umarni ya zo daga wajen iyaye kawai cewa ake mun ji kuma mun yi biyayya. His Excellency a matsayin uba muke ɗaukansa. Gabanin a yi magana ta kowane abu a rayuwa, to wanda aka ce matsayin uba ne, to a al'adar mu shine an kai shi makura na girmamawa da mutuntawa. To His Excellency, da siyasa ko babu, da office ko babu, a ko ina muka gan shi to baba muka gani, kuma yana da haƙƙin a bashi matsayi na uba a kowane wuri ake. Wannan ya sa wajibinmu ne duk inda ya ce a je a same shi, so shi yake da choice ko maganarsa akan wannan is final. Tarbiyya da aka mana, ba ma jayayya da iyaye, ko me iyaye suka yi akan mu ko suka faɗa, to daidai ne. Na biyu, ina magana on behalf of duka 'yan uwa da muka zo tare da su a wannan wuri, cewa samun irinsu a cikin society da suka yi gwagwarmaya kala-kala ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma tsawaitar rayuwarsu da Allah Ta'ala ya a tsakaninmu ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ina ga wata ɗaya da kaɗan His Excellency zai kai 78 years a Gregorian hijira calendar, kuma ya riga ya haura 80 ma a yanzu. Kuma wai words of elders are the words of wisdom. Experience suka hada a rayuwa na gwagwarmaya, na faɗi tashi a cikin harkoki da yawa, babu wani littafi a duniya da zaka karanta ka samu wannan, sai dai in ka zauna da dattawa, to kalmomin bakinsu ana samun ilimin da baya littafi, baya kwamfuta, ba a koyansa a classroom. To yasa duk inda muke da dattawa, kusantansu alkhairi ne. In ka Allah ya albarkaci lokaci, a minti 5 ko 10 sai a yi bayanan da za su amfane ka har ƙarshen rayuwarka. Magana ta uku da zan faɗa, da yawan mu muna da admiration for His Excellency a kan al'amura da yawa. Most importantly shine ideology na talakawa. Duk abin da za a yi ana fifita talaka na ƙasa, me zai samu, yaya za a taimake shi. His Excellency ya jagoranci jihar nan ta Jigawa daga shekara ta 2007 zuwa 2015. Mun ga abubuwa da ya kuma kashi 90 cikin 100 talakawa su ne major beneficiaries na transformation nasa, na initiative nasa. An mana jami'a Jigawa State University da wadda take amsa sunan Sule Lamido University. In aka je wurin za a samu kashi 90 cikin 100 'ya'yan talakawa ke karatu. Ya gina modern classrooms a cikin jihar nan sama da guda 1000 a public school saboda 'ya'yan talakawa. 'Yan uwanmu da ke cikin karkara, nomadic schools ya gina sama da guda 200 a wannan lokacin, saboda mutane da suke cikin ƙauye makiyaya su samu dama da za su samu ilimi, kada a basu a baya. So muka duba duka tsari nasa, al'amura da ya ta prioritizing shine talakawa, kuma shi ma ideology ne na jagoran su marigayi Malam Aminu Kano. So dukkan wata tafiya da za a yi, ko ta siyasa ne, ko ta addini ne, ko ta sarauta ne, in dai ba a kare haƙƙin talaka ba, to Allah baya albarkan abin da baya sa albarka a cikin wannan abu. Yasa ko da Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, daga cikin addu'ar da ya karantar da mu shine mu yawaita addu'an cewa Rabbi, ya Allah, la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Shine ya Allah, kar ka dora akan mu wani shugaba da baya tsoronka kuma baya tausayin mu. Duk shugabancin da ba tsoron Allah, ba tausayin talaka, to bala'i ya kare a wurin. Shine irin shugabancin Fir'auna, babu Allah, babu tausayin talaka. Amma duk shugaban da ke son nasara, na farko ya zama alakarsa da Allah yana ƙoƙarin gyara ta. Na biyu, jama'ar da ke karkashinsa yana jin tausayinsu.
His Excellency, in ba dan damuwa da talaka ba, yanzu bai da wani responsibility na wajibi a kansa. Shi ba gwamna ba ne, shi ba shugaban kasa ba ne. Inda wani ne, wannan gari na Bamaina, in ba a yi sa'a ba, da tun 2015 da ya fita sau da ya sake dawowa cikinsa. Amma saboda damuwa da talakawan, duk sati zai yi ƙoƙarin ya shigo nan a yi sallan Juma'a, a buɗe gida, talakawa su shigo, a ci abinci, in akwai abin da za a basu a basu, in babu a basu haƙuri. Wannan bil hakika ba ƙaramin alkhairi ba ne. Masu mulki da yawa idan suka kammala ba sa ƙara komawa local community nasu, amma muka duba duk inda ya je hankalinsa yana me? Yana gida. To wannan shine asalin tsari. In ana so a yi nasara, irin su za a riƙa ya zama ana cakuduwa da talaka a kuma cikin ƙauyuka, garuruwan da suka samar da mu, ya zama muna ziyartar su, muna kuma ganawa da 'yan uwanmu, musamman waɗanda Allah Ta'ala ya sa muka fi su rufin asiri, rufin asiri na aljihu, rufin asiri ko na ɗaukaka, rufin asiri ko na abin na ilimi, ko wani abin da ya kama da haka. Waɗanda suke ƙauyuka, idan aka ce kowa in ya girma baya dawowa gida, to babu inda za a je. His Excellency, ideology su na damuwa da talaka, kuma cewa shi ne ya dace a duk inda ake shugabanci a kula da shi, bil hakika babu wani abin da zai gyara ƙasar nan fiye da irin wannan ideology din. Shi sa Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, cewa "Man la yarham la yurham." Hadisi ne a Bukhari na 7376. Wanda baya jin tausayin na ƙasa da shi, shi ma Allah baya jin tausayinsa. Ashe sharaɗin Allah ya ji tausayin mu shine mu riƙa tausayawa na ƙasa da mu. Your Excellency, wannan ideology naku da kuka yi ƙoƙarin ganin an yi promoting ɗinsa, muna alfahari da shi, kuma ƙoƙarin da aka yi a kansa, Allah Ta'ala ya biya da gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya ƙara muku tsawon kwana a duniya, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku imani, Allah ya ƙara muku kariya, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya kare ku daga dukkan wani sharri, Allah ya ji kan magabatanku, zuriyarku Allah Ta'ala ya mata albarka, ya kare ta daga fitintunu, abin da ya bayyana da kuma wanda ya buya. Yan uwa da muka samu a nan, muna godiya ga babanmu His Excellency da ya ƙoƙari ya gayyato mana wannan jama'a mai albarka, mai daraja, mai mutunci don a karɓe mu. Ga retired IGP Suleiman Abba, muna maraba da ku duka, kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya sa a cimma buri, Allah ya kai ga gaci. Sauran 'yan uwa duka da suka taru ana gabatar da su da ke da manufofi da dama na neman tallafin Allah zuwa ga nasara, muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, dukkan manufar da aka sa a gaba, Allah Ta'ala ya sa a cin mata. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa an cin mata, ya taimaka ya zama wannan dama din dalilin taimakon talakawa ne, ba dalilin shan wahalansu ba. Kuma na tabbatar da zama da His Excellency da aka yi, duk damar da aka samu za a yi prioritizing talaka da damuwarsa, kuma za a tsaya insha Allah Ta'ala a tabbatar an cire kitse a wuta.